بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa muminai masu kallo da sauraro, na bujiro ne saboda wani shiri da na ji wasu 'yan uwa muƙaddamai a cikin ɗariƙar Tijjaniya su biyar sun yi zama don yin nasiha ga mawaƙin nan Malam Hafiz Abdallah, wanda ya tafi ƙasar Iraki domin ziyara ta 40 ta Imam Hussein alaihi salam. To sun ce za su yi masa nasiha akan wannan abu saboda ɗan uwansu ne Batijjani. To alhamdulillahi, ko da yake mu ma Tijjanawan ne, ni Batijjani ne, kuma alhamdulillahi ni muƙaddami ne a Tijjaniya. Ina da kuma ijazozi a cikin ɗariƙa wanda na samu daga manya-manyan halifofin wannan ɗariƙa tamu, wanda ba sai na kama sunansu ba, amma fitattu ne wanda duk ɗayan da na faɗa kowa zai sallama cewa lallai halifofi ne na Shehu Tijjani. To alhamdulillahi, kuma har yau ina wa ɗariƙar Tijjaniya, amma ina yin Shi'a a mazhabance, saboda Shi'a mazhaba ce, ko ma a ce ta fi mazhaba, domin matattara ce ta addinin Musulunci baki ɗaya. Kuma tarihi ya tabbatar Abu Hanifa ya yi karatu a gurin jagoran wannan mazhaba, wato Imam Jafar Sadiq alaihi salam, ɗan Imam Muhammadu Baqir alaihi salam, shi kuma ɗan Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam, shi kuma ɗan Imam Husaini alaihi salam, ɗan Imam Ali, ɗan Sayyida Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi jagoran wannan tafiya ta Shi'a wanda aka fi danganta mabiyan Shi'a da shi, shi Imam Ja'far, a wajen sha'anin ilimi na fiƙihu da tauhidi da dukkanin ilimomi da aka sani na Musulunci da ma uluman da ba a san su ba, hatta ulumu na zamani. To Imam Ja'far Sadiq alaihi salam malami ne wanda tarihi ya shaida da haka, tunda Imam Malik yana faɗa, yana cewa idaniya ba ta taɓa ganin wanda yake bautar Allah ba kamar Imam Ja'far, tunda sun yi zamani da shi kuma duk a Madina. Kuma idaniya ya ce ba ta taɓa ganin wanda yake da ilimi kamar Imam Ja'far ba. Idaniya ba ta taɓa ganin mai bautar Allah ba kamar Imam Ja'far. Kullum in ka same shi, ko yana bautar, yana zikiri, ko yana karatun Alƙur'ani, ko yana ba da ilimi. Wanda akwai almajirinsa, wato Jabir bin Hayyan, wanda ya rubuta ilimi na sciences ya koya a gurinsa, hatta ilimin zamani. Jabir bin Hayyan, in ka je ƙasashen Turawa da suka ainihin raya ilimi na duniya, abinda ya shafi sana'o'i da kimiyya, to za ka ga suna ainihin kafa hujja da Jabir bin Hayyan, wanda almajiri ne na Imam Jafar alaihi salam. To saboda haka ita mazhabar Shi'a uwa ce ga waɗannan mazhabobi duka, don kamar yadda na faɗa, shi Abu Hanifa ya karatu wajen Imam Jafar, hatta Malikun ya karɓi ilimi a gurinsa, wanda kuma waɗannan su ne jagororin Imam Shafi'i da kuma Ahmad bin Hanbali. Kaga an koma ta wani ɓangare, su kansu sun amfana da ilimin Shi'anci domin sun karɓa daga jagoran Shi'a ne. To sai na ji suna masa nasiha. Abin da ya motsa zuciyata a ciki shine maganar da suka yi, tunda na saurari wata nasiha da ɗan uwa Sharif Sidi Bashir Sani daga can Karbala ya ɗan yi musu nasihohi shi ma. To akwai ɓangarorin da nake so in taɓo a ciki, tunda ya riga ya ba da hujjoji, ba a sake maimaita maganganunsu zan yi ba. Amma ya ba da hujjoji, alhamdulillah, da hujjoji da dalilai da hadisai da kuma abubuwa na tarihi wanda yake tabbatattu akan tattakin 40 da dalilin yinsa, kamar yadda ya kawo cewa sahabin manzon Allah Jabir bin Abdullahi al-Ansari shi ya fara yin wannan. Ya taso daga Madina ya zo, bai zo gurin ba sai ranar 40. Kuma a lokacin shi ainihin Imam Al-Zainul Abidin ya taho da Sayyida Zainab yar Imam Ali, wato Ainihin ƙanwar Imam Husaini, da kuma 'ya'yayensu mata wanda ba a kashe ba, amma aka tafi da su cikin wulaƙanci, aka kai su can wajen Yazidu. Daga baya kuma aka sallamo su za su dawo Madina, suka ce sai sun biyo ta Karbala. Suka zago suka taho, ya zama su ma sun iso a wannan rana ta 40, kuma suka zauna suka zama makoki, suka yi ziyara, suka yi addu'o'i, sannan suka wuce Madina, kamar yadda shi Sidi Bashir Sani ya yi bayani a cikin jawabansa. To maganar da suka faɗa shine wanda tunda an magana ce ta ɗariƙar Tijjaniya, ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne kuma muƙaddami ne a Tijjaniya. Ina da kuma ijaza manya-manya wanda na samu daga malamai kamar a nan Kano da kuma ainihin manyan malamai halifofin Shehu, wanda halifofin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim sun bani ijaza, kamar a Maiduguri, kamar a hatta a Nijar, da wasu manyan halifofi wanda yake ba sai na faɗi sunayensu ba, tunda ba wannan abu ake faɗa na da'awa ba. Amma dai tunda magana ake ta ilimi da ƙa'ida da sharaɗai, ya kamata in mutum ya fita daga layi to a faɗakar da shi. Maganar da suka faɗa, kamar yadda ɗaya daga cikinsu yake cewa sun masa nasiha ce domin Shi'a haɗari ce. Wannan magana ta tayar min da hankali ƙwarai da gaske da na ji. Ban yi zaton a matsayinsu da kuma irin karatun da Allah ya ba su da binciken da suke yi za su jefa wa Shi'a wannan kalma ba ta cewa Shi'a haɗari ce, bayan a cikin bayanansu sun ce suna mu'amala da 'yan Shi'a domin sun haɗu a wani waje, sun rabu a wani waje. To ya za ka haɗu da haɗari ka kuma nuna cewa kun haɗu a cikin wani kyakkyawan aiki? Idan Shi'a haɗari ce, menene haɗarin? Sai a fito a faɗe shi, a ce Shi'a da ya ce Shi'a haɗari ce, sai ce saboda kaza. To sai a ga wannan abin da ya faɗan haka ne ko ba haka ba ne. Na san dai abin da ya ji hankalinsa shine cewa Shi'a, duk tuhume-tuhumen da ake wa Shi'a bai wuce a ce suna zagin sahabban manzon Allah ba ko matan manzon Allah, wanda yake kuma Shi'a sun sha faɗa su ba sa zagin kowa. Duk wanda kaga Shi'a sun kawo na bayani a kansa, sun nuna akwai wata wato tsatsa a jikinsa, shi wannan ɗin shi ya jawo wa kansa tsatsar, kuma tsatsar ta same shi saboda ya taɓa janibin manzon Allah. Shi kuma taɓa janibin manzon Allah babu gefe a ciki. Duk wanda ya taɓa manzon Allah to ya shiga garari, sawa'un sahabi ne, sawa'un tabi'i ne, kowaye, ko matan Annabi suka taɓa manzon Allah, Allah yana bayani, yana kwarmato a kai. Wanda gashi nan akwai cikin Suratu Tahrimi, Allah ya tsawa da yake gaya musu in ta tuba, idan sun tuba su matan, faqad sagat qulubukum, wa in tazahara alaihi, in kuma kun haɗa ƙarfi ne za ku tunkari manzon Allah da rigima, ku matan Annabi, fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Matansa ma Allah bai yarda su wani abin da za su ɓata masa rai ba. In sun yi haka kuma ba su tuba ba, Allah ya ce yana bayansa, Jibrilu yana bayansa, salihin mumini yana bayansa, wanda shine Imamu Ali. Wal mala'ikatu ba da zalika zahirin, sannan mala'iku duka suna bayan manzon Allah akan su yaƙi matan Annabi. To matan Annabi kenan sun taɓa Annabi, Allah ya nuna fushinsa. Ina kuma ga wani sahabi wanda mafi yawancinsu maguzawa ne suka tuba saboda albarkan musulunci, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Suna gefen ramin wuta za su faɗa, manzon Allah ya zo ya cece su, Allah ya cece su da manzon Allah suka dawo musulunci. To sai aka samu a cikinsu wasu sun hau mumbari, akwai wanda sun hau mumbarin da manzon Allah yake hawa, kamar yadda Muawiya ya kafa doka lokacin yana sarki na daular musulunci. Don mu a gunmu Muawiya ba halifan manzon Allah ba ne, sarki ne, saboda an kafa daula ya samu ya karɓi mulki ta hanyar yaudara da wasu abubuwa. Saboda haka ya zama shugaban gwamnati, kuma i doka ya ce duk ƙarshen huɗubar Juma'a a la'anci Ali, a la'anci matar Ali, a la'anci 'ya'yan Ali. Waye Alin nan? Alin nan shine wanda manzo Allah yake cewa Aliyu minni wa ana min Ali. Kuma ya faɗa hadisi da na tabbata Kun da ku maganar nan kun san shi. Manzo Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, wa man sabbani faqad sabba Allah, wa man sabba Allah akabbahu Allah. Wanda ya zagi Ali ya zagen, wanda kuma izage ni ya zagi Allah, wanda ya zagi Allah, Allah zai sa shi a wuta. To ashe Muawiya da ya sa a zagi Ali, shi ma ya zagi Ali, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Lokacin da Muawiya ya zo Madina, sannan ya sa ainihin Sa'ad bin Abi Waqqas yana matsayin gwamna, ya ce me yasa baka la'antar Ali? Ya kawo masa hujjoji, ya ce ya mutumin da manzon Allah ya ce Ali yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah da manzon Allah suna son sa, zan zage shi. Alin da manzon Allah bai ba kowa yarsa ba sai da Fadima, ya hana manyan sahabbai sun nema ya ba su, ya ce a'a, Allah ya umarce shi ya ba da ita ga Imamu Ali. Alin da shi ne ya haifa wa manzon Allah Alhassan wal Husaini, wanda yake cewa manzon Allah yake cewa ‘'ya'yana ne, su ne sanyin zuciyata, su ne jagororin aljanna. Amma za a zo mambari duk ƙarshen huɗu ba sai an la'ance su. Wanda yi wannan ya san kai tsaye ya zagi manzon Allah, kuma sahabbai ne suka yi, ba wani ne ya yi ba. Saboda haka a cikin uzurin da ɗaya daga cikin su waɗannan malamai ya bayar, yana cewa a cikin ya ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya la'anci Yazidu ɗan Mu'awiya saboda Yazidu ba sahabi ba ne. Wannan kuskure ne. Shehu Tijjani shi ya faɗa, bai faɗa haka ba, bai ce na la'ance shi ba. A cikin kamar yadda ya zo a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya ta Sayyidi Ɗayibu Sufyani, ya ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Yazidu bin Mu'awiya ta mal'unu. Nan take sai ce li'annahu aza Rasulullahi. Yazidu dan Mu'awiya tsinanne ne saboda me? Saboda ya cuci manzon Allah bi qatlihil Husayn, saboda kashe Imam Husayn da i. Ashe hujjar Shehu Tijjani ta la'antar Yazidu cutar wadda Yazidu iwa manzon Allah. To shin su ku waɗannan muƙaddamai na ɗariƙa kuna so ku ce idan sahabi ya cuci manzon Allah shi wannan ayar ba za ta hau kansa ba? Dan Shehu Tijjani ya kawo ayar sai ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati. Wanda duk suka cuci Allah da manzon Allah, Allah ya tsine musu duniya da lahira. Kuna so ku ce sahabi shi in ya cuci manzon Allah ya fita daga wannan, ba shi da laifi shi saboda sahabi ne? Saboda haka hujjar Shehu Tijjani bai kawo wata hujja ba, bai ɓoye karatun ba. Da ya ce Yazid ibn Mu'awiyah mal'un, sai ce li'annahu aza Rasulullahi. Izan duk wanda ya cuci manzon Allah, sahabi ne ko ba sahabi ba ne, kai da za a kaddara wanda Allah yake cewa la ya asuna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yumaruna, su ne mala'iku ba sa saban Allah, duk abin da za su yi Allah ne ya umarce su. Da za a kaddara su fita daga umarnin Allah nan, dan Allah ba zai ci a cuci annabi ba. A ce mala'ika ya sauka ya zama ɗan adam ya cuci manzon Allah, wannan aya sai ta taɓa shi. Saboda haka babu zancen ka kawo hujja cewa wai saboda Yazidu ba sahabi ba ne, ko sahabi ne ya cuci manzon Allah, wannan aya ta hau kansa ta tsinuwar Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirati. Saboda haka shi a ba sa zagin sahabbai haka siddan, in ma ana cewa suna yi tunda suna ta cewa ba sa yi, amma ba a yadda ba. Saboda haka shi ko ka la'anci mutum ko baka la'ance shi ba, in la'antacce ne a gun Allah, baka isa ka fitar da shi daga cikin wannan la'anta ba. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa Shi'a ba sa yi wa sahabban manzon Allah duka salati su ce wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Babu, dan babu ajma'ina, wannan salati bai yi ba. Saboda me? Akwai hadisi a Muslim wanda ya zo da shi manzo Allah ce samaniyatun min ashabi lan yadkhulul jannata hatta yalijal jamal fi samil hiyadi. Akwai mutum takwas daga sahabbai na ba za su shiga aljanna ba sai in raƙumi zai shiga ta kafar allura ya fita. To kai ka zo ka ce ajma'ina kenan dukkan su, tunda sahabban sa ya ce, amma ba za su shiga aljanna ba, tsinannu ne. Kai kuma ka ce wa sahabi ajma'ina, annabi ne zai daidai ko kai za ka yi daidai, kaza ka gyara annabi ko ka fi annabi son sahabbansa ne. Saboda haka mu ba ma zagin sahabbai. Wannan magana da suka yi akan Hafiz Abdallah, na faɗa ba ina so in kare shi ba ne, wannan abin da bai shafe ni ba, amma dai Aikin da ga Sidi Bashir Sani ya ba da hujja na yin wannan aiki, aikin sahabbai ne da 'ya'yan manzon Allah suka yi, ya yi koyi da su, kuma dukkanin mumini yake koyi da su. Kuma a cikin maganganun da kuka yi, kun ce kun haɗu da 'yan Shi'a a wasu wurare, amma kun rabu a wasu wurare. Domin kun haɗu a cikin son iyalan manzon Allah, babu shakka kun haɗu, amma soyayyar Shi'a ga Annabi da iyalan Annabi ba ta yi daidai da taku ba. Saboda su Shi'a suna taya manzon Allah baƙin ciki a ranar da ya yi baƙin ciki, kuma suna taya Annabi farin ciki a ranar da ya farin ciki. Ku kuwa mafi yawan ku ba kwa yin wannan, kuna dai taruwa ranar maulidi a yi maulidi murnar samuwar manzon Allah. Amma mu 'yan Shi'a muna yin zaman makoki na wafatin manzon Allah, muna zaman makoki na wafatin Imamu Ali, muna zaman makoki ranar da sai da ta rasu, muna zaman makoki musamman a Ashura saboda irin ta'addancin da waɗannan mujirmai tsinannu suka yi na kashe Imamu Husaini da yanka shi da suka yi, suka yi masa yankan rago, yankan ma ta ƙeya suka yanka shi zuwa wuyansa, zuwa gaban, zuwa maƙogaransa, suka cire kansa suna yawo da shi. Ɗan manzon Allah wanda lokacin da aka haifi Imamu Husaini, manzo sallallahu alaihi wa sallam in ya zo sumbanta ‘'ya'yansa yakan sumbanci bakin Imam Hassan alaihi salam, amma in ya zo sumbantar Imam Husaini sai ya sumbanci wuyansa. Sai da Fadima ta ce, lafiya ya Rasulullahi, baka sumbantar bakin Husaini Hassan sai ko da matsala a bakinsa? Ya ce babu matsala, ina sumbantar wurin da za a yanka shi ne. Manzon Allah lokacin da Jibrilu ya zo masa da ƙasa ya ce ga ƙasar da za a yanka shi, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, lokacin da Jibrilu ya zo wajen manzon Allah ya ce Ummu Salama ta zauna ƙofar ɗakin ta kawai wanda ya shigo, saboda Allah yana so ya bayyana wata mu'jiza. Sai Allah ya nuna mata ta je ta ɗanyi wani abu wuf ta dawo. Tashin da ta yi, Imam Hussein ya zo ya faɗa ɗaki. Ta waigo wannan ta gan shi, ta dawo da gudu ta kama shi. Manzo Allah ya ce kar ki shigo, ƙyale shi. Ya zo ya faɗa kan ƙirjin manzon Allah. Manzon Allah ya rungume shi. Jibril ya ce kana son ɗan nan naka? Ya ce ina son sa Jibril. Ya ce kuma gashi al'ummar ka za su kashe shi a wani waje da ake ce masa Karbala. Jibrilu aka ce ya sa fuffukensa ya bugi wurin, ya ɗebo ƙasa ya ce ya ba manzon Allah ƙasar. Manzon Allah ya fashe da kuka, yana kuka da idansa. A wata ruwayar ya fito har yana kuka, sahabbai suka gan shi, lafiya Rasulullah kake kuka? Ya nuna musu ƙasa ce Jibrilu ya kamun yanzu, ya ce wannan ƙasar gurin da za a yanka jika na Husaini. Babu shakka sahabban da suka ga Annabi yana kuka za su zub da hawayensu. Ashe kuka ga Imam Husaini sunna ce ta manzon Allah. Shi manzon Allah tun kafin a yi abin yake zub da hawaye yana kuka. Wannan shi yasa 'yan Shi'a suke duk ranar da aka yi Ashura suke kuka, suke baƙin ciki, saboda me? Shugaban halittar Allah baki ɗaya ya yi kuka ya zub da hawaye, ba sa mantawa, duk shekara sai sun yi. Wannan shine bambancin mu mu da ku. Mu muna yin kuka duk ranar da Ashura za mu tuna wannan barna da aka yi wa musulunci, da barnar da aka yi, da cin mutunci da aka yi ga manzon Allah na kashe ɗansa. Mun zauna mai kuka, mai addu'o'i, wanda ku ba kwa yi. Kaga mu mun cika umarnin aya ta Alƙur'ani, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Haka Allah ya ce. Ka gaya musu ka ce baka neman wani lada a gurin su sai mawadda ga zawil qurba, makusantanka, a so su, ba soyayya kawai ba, domin mahabba daban, mawadda daban. Mawadda tana ƙasa, amma mahabba tana ƙasa, afwan, amma mawadda tana sama. In kana son mutum kana son sa a zuci ne, amma in kana nuna soyayya nan a aikace to ta zama mawadda. Don haka shi a su mawadda suke, kamar yadda Ƙur'ani ya ce, suna son Annabi kuma suna fitowa su nuna da gaske suna son manzon Allah. Shi yasa ran da duk suka tuna Annabi ya zub da hawaye, su ma sai su zub da hawaye. Kaga akwai bambanci, akwai tazara tsakaninmu da ku. Ba shakka mun haɗu duka, amma mu muna da tazara, saboda mu muna taya Annabi baƙin ciki, muna taya shi farin ciki. Ka ce shi a haɗari, amma baka faɗi haɗarin ba. Shi'an nan manzon Allah ne da kansa ya sa musu suna Shi'a.
Ka duba Durrul Mansur na Imam Suyuti a cikin Suratul Bayyina, lokacin da manzo Allah ke karanta innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, waɗannan su ne mafi alkhairin talikai. Sahabbai suka ce, Rasulullahi, su waye khairul bariya? Sai manzo Allah ya ce Ali wa shi'atuhu, Ali da shi'arsa. Kaga sunan shi, amma annabi ne ya sa wa mabiyan Ali shi'atu Ali. Kuma da hadisai da yawa da na san kun karanta, wanda ake cewa ba a gane munafiki ma lokacin a Madina sai da ƙin Ali. Kuma Imamu Ali gaba yake da kowane mutum bayan manzon Allah. Kowaye kai baka kai Ali ba bayan manzon Allah. Wannan aqidar mu ce ta shi'a haka take, kuma ba ɓoyewa. Saboda manzon Allah ya faɗa, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, wanda duk na zama maulansa, Ali ma maulansa ne. Duk da malamai na sunna sun ta maganganu wai maulan nan ana nufin masoyi. Annabi ya tara sahabbai a yawmul gadir, ya gama aikin haji, ya tara sahabbai wanda suka zo aikin haji daga sassan duniya, mutum 124,000, don ya gaya musu kawai ku so Ali? A'a, sai da ya faɗa musu ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim, shin ba ni ne na fi cancantuwa a gurin kowane mumini ba daga kansa? Kamar yadda Allah ya faɗa, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi cancanta a gurin mumini fiye da rayuwarsa, ba abin da ya mallaka ba, har rayuwarsa. Sai ce to sai kama hannun Imam Ali, kamar yadda gashi na cikin Bukhari da Muslim, sallallahu qadiyya ta Gadir. Sai da aka tara wa annabi sarada, ya hau kai ya tsaya, ya kama hannun Ali ya ce to fa man kuntu maulahu fa haza aliyyun maulahu, wanda duk na zama ni maulansa ne, to wannan Alin, dan ma kar ka ce ko wani Ali, dan ya ce Ali maula, a ce ai wani Ali ne a wani waje, sai ce fa haza, ya daga hannunsa. A riwayar aka ce sai da aka ga hasken hammatarsu gaba ɗaya. Ya ce to fa haza aliyun maulahu, wannan Alin shi ma maulansa ne. A nan take manyan sahabbai kamar sayyidina Abubakar da sayyidina Umar suka na cewa hani allaka ibn Abi Talib azbahata maula kullu mu'minin wa mu'minati. Su ne masa barka barka, ka zama jagoran kowane mumini da namiji da mace. Wannan shine abin da yasa 'yan Shi'a suka ce za su bi, suke bin Imam Ali, bayan hadisan da suka zo manzo Allah ce zai bar mana nauyaya guda biyu, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di, in dai kuka riƙe abu biyun nan ba za ku taɓa ɓata ba, alqur'anu wa itrati ahli baiti, alqur'ani da tsatso na iyalan gidana, wanda ahli baiti na an san Imam Ali shine jagoran su, kowa ya sani, su ma Bani Hashim sun san bayan manzo Allah babu kamar Ali. Saboda haka shi yasa suka tsaya nan. Hadisin da ku kuke ta yawan yadawa, alqur'ani, annabi ya bar qur'ani da sunna, eh ma'anan sai a faɗa ka, amma annabi bai taɓa cewa ya bar qur'ani da sunna ba, sai dai ya bar qur'ani da ahalin gidansa. Wannan hadisin alqur'ani wa sunnati kuma kun san riwayar, in kun na tabbata kun sani cewa hadisin ba shi da asali, dan ƙarshen sa mursalin hadisi ne. Saboda haka wannan abu da waɗannan bayan Allah suka yi, gaskiyar magana ni ina ganin kimarsu da darajarsu, kuma wallahi ban taɓa zaton za su yi haka ba. Ina yaba musu ƙoƙarin da suke wajen kare ɗariƙa daga irin hujumin da ake mata, amma dai kar a wuce gona da iri. Dan suna cewa wai idan mutum zai ɗariƙa ya yi, in shi'a kuma zai ya aje carbin Shehu Tijjani. Wa ya faɗa? Yana daga sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, in za ka Tijjaniya sai ka bar shi'a? A ina aka faɗa? Ina Shehu Tijjani ya faɗa? A cikin sharaɗai na ingancin ɗariƙa akwai wannan maganar? Ko ku yanzu gaɓar ku ta kai ya ku iya wa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim gyara a cikin ɗariƙar Tijjaniya, ku zo da wata sabuwar doka? Ku duba cikin littafin Maulana Shehu Abubakar Atiku da Manahilur Rushadi fil Ajwibati an As'ilati Ali Tishadi, an tambaye shi kan yanayin mazhaba, cewa tilar Tijjani ko zama ba maliki saboda Shehu Tijjani yana malikiya. Ya ce a cikin sabon Shehu Tijjani akwai Shafi'awa, akwai Hambalawa, akwai Hanafiyawa, ya ce har akwai Mu'tazilawa. Izan Shehu Tijjani ba maza ba kai yake ne yake duba ba, Ka zo ka riƙe waɗannan wurdan da ya zo da su da nasa sharaɗan. Kar ka haɗa wuridin ɗariƙarsa na lazimi da ɗariƙar wata da wuridin wata ɗariƙa na lazimi. Shi ma wancan in ba wuridin lazimi na wancan ɗariƙar ba, dan wasu addu'o'i da ahzabu da za ka iya yi, kuma kun san haka. Amma ina aka ce dan za ka yi Tijaniya sai ka aje shi'a? Shi'a ba ɗariƙa ba ce. Saboda haka ya kamata ku janye wannan magana, ku yi wa kanku adalci kuma ku yi wa ɗariƙa adalci. Wannan ɗariƙa, kamar yadda kuka sani, ɗariƙar manzon Allah ce. Ya naɗa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine shehin wannan ɗariƙa. Su kuma muƙaddamai duk inda suke a duniya, duk shehunan ɗariƙa muƙaddamai sunansu kuma nuwabun an shehi, suna ibai ne na Shehu Tijjani. A nan Kano an taɓa ba mu labari muna yara, cikin manyan shehunan Kano su biyu, ɗaya ya yi tafiya ya je Katsina, ya dawo ya tsaya nan wajen Bici ya sallah wani ƙauye. Suka yi sallah, sai suka ga dab da magariba, sai suka tsaya suka yi sallah magariba a gurin wani masallaci, sai suka ga za su yi wazifa. Dan mahaifina ne yake gan suna tare da wannan shehin, sai ya ce, wane ai ko ya kamata mu ma ba mu wazifa ba, ko da za su yi wazifa mu yi mana tunda an mun kusa shiga Kano. Sai suka zauna suka yi wazifa. Da suka yi wazifa sai suka fahimci su mutanen ba su san wannan malami ba. Sai yake gaya, sai suka ce wannan wane ne? Sai ce ai wane ne, wani da muke jin sa shehi wane. Ya ce shi ne. To da aka gama wazifa suka ce da Allah ya musu dan majalisi da dan faɗakarwa. Ya yi musu majalisi, aka yi sallar isha, suka to suka dan haɗa hadiya, abubuwa suka bayar. Sai labari ya kai gun shehin da su suke shine muƙaddaminsu a nan Kano ɗin, shi kuma abokin wannan shehi ne. Sai suka haɗu a gidan Maulanmu Shehu Abubakar Atiku, su waɗancan wannan bijimai guda biyu suna haɗuwa. Sai shi wancan muƙaddamin mutanen wancan ƙauye sai ya ce, wane, na ji labari ka je ƙauye kaza kana so ka ƙwace min muridai almajirai na. Sai ce wallahi kai haƙuri, ni ban ma san su ba, kaji kaji yadda abin ya faru. Sai ka dai ɗan abu dai haka cikin barkwanci. Sai Shehu Abubakar Atiku yake cewa wallahi duk kun bani mamaki. Sai suka ce kamar yaya, da kai da kake cewa zai ƙwace maka muridai, da kai da kake ba shi haƙuri, shin kai muridan me kai ka same su? Ba Shehu Tijjani ya ce duk 'yan ɗariƙa muridansa ba ne, kuma mu muƙaddamai wakilansa ne kawai a kai. Izan duk inda muridin Batijjani yake, kowane shehi na ɗariƙa shehinsa ne, zai girmama shi. Sai nan da nan shi mai cewa an zaɓi ce Allah a yi haƙuri a yafe masa. Kaga bayin Allah. To a ina aka ce dan za ka yi shi'a sai ka aje carbin Tijjaniya? A wani littafi? Babu shi. Saboda haka bai kamata a matsayinku da iliminku da wayewarku ku shigo da wani abin da babu shi a ɗariƙa. Har a yi nasiha ga wani a ce in shi'a zai yi shi'a, in ɗariƙa zai yi ɗariƙa, babu wannan. Wannan ra'ayinku ne. Saboda haka shi yasa na ga ya kamata in faɗakar, in ɗan ja hankalinku, ba wai ina so in ƙalubalance ku ba ne. Nasiha ce kuma ya ku yi nazarinta cikin wato tunani da abin da ya kamata. Kuma babu shakka shi'a ba sa zagin sahabban manzon Allah. Za su iya dai baka labarin kowanne abin da iya, kuma abin na yana nan a littafin tarihi, kai ma ka sani. Sahabi ya fito ya kashe ɗan manzon Allah kuma a ce wannan sahabi radiyallahu anhu, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Domin kun san abin da ya faru a Uhudu, da aka yi yaƙin Uhudu, manzon Allah ya tsaya yana musu bishara da abin da suka samu na alkhairi a bayan mutuwarsu. Wasu manyan sahabbai guda biyu suka ce, ya Rasulullah, mu ma kai mana shaida irin ta waɗannan. Ya ce ba zan shaida muku ba. Suka ce, ya Rasulullah, ba tare muka yi sallah ba, muka yi jihadi, muka yi kaza, muka yi kaza, su ka shaida musu, mu ba za ka shaida musu? Ya ce su na ga ƙarshen aikinsu, ku ko ban san abin da za ku yi a bayana ba. Ba su da annabi ya nuna musu bai da tabbas ko za su iya canzawa su saki layi. Izan bin manzon Allah ɗoɗar sau da ƙafa shine addinin musulunci. Saboda haka bai kamata ku yi wannan magana ba, Gigita mutum akan wani abu. Ba a ce ana ni ba Tijjani ne, ina maimaita muku. Ni muƙaddami ne a Tijjaniya har gobe, kuma ina lazumin safe, ina zikirin juma'a, ina yin wazifa, kuma ɗan shi'a ne. Kuma ba wanda ya isa ya ce wai ya kore ni, dan ba gidansa ba ne, shi ma bara ya shigo. Saboda haka duk in kowane mutum ya shigo ɗariƙa, kai ma shigowa kai neman alfarma a gidan manzon Allah. Shi ma Shehu Tijjani da manzon Allah yake alfahari. Ka duba cikin Kashful Hijabi na Sayyidi Ahmad Sukairij, a cikin tarjamar Ibn Abin Nasar al-Alawi, wata rana Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zai je wani ƙauye ta'aziyya, ya taho akan alfadarinsa. Ibn Abin Nasar al-Alawi sharifi ne Alawi, ba Fadimi ba ne, ba jinin Fadima ba ne, jinin Imam Ali ne. Suka fito wajen garin Fas, ya ce ya Sayyidi, a nan makabartar aka binne mahaifina, ko za ka yi masa addu'a? Shehu Tijjani ya ce abuka sharifun la ba'sa alaihi, ai babanka ai sharifi ne, ba buƙatar masa addu'a. A matsayinsa na ƙudubul makatu, ya nuna matsayin, saboda nuna matsayin dangin manzon Allah. A cikin Raf'un Niqabi ba da Kashful Hijab ma ya kawo akwai wanda ya zo ya gamshi Tijjani ran Juma'a daga wani ƙauye mai nisa cikin Sahara. Ran Litinin Shehu Tijjani bayan ya gama an yi sallah asuba, bai tashi daman sai ya gama zikiransa, wani lokaci har rana ta fito ma ta haske fuskarsa. Sai da ya gama addu'o'i shafa juyo wannan da sai ya ga sharifin nan, sai ce sharu dama tun ran Juma'a da ka zo baka koma ba? Ya ce a na koma gida. Kai da kake a waje mai nesa ka tafi kuma kada me ya hana ba za ka jira ka yi abin da za ka yi ba? Ya ce eh, labari ne ya iske ni cewa manzon Allah ya maka lamana, wanda ya ganka Litinin da Juma'a zai cika da imani, zai shiga aljanna. Shine na ga kowane gani ne masa tafiyarsa ta musamman. Na zo na ganka Juma'a, na kuma dawowa jiya Lahadi, na kuma na ganka yau Litinin, sannan in koma. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce sharif, ai ku banda ku a cikin wannan, banda duk jinin Aliyu bin Abi Talib, maqamukum fawqa haza, matsayinku ya wuce wannan. Wa haza, wannan falalar da manzon Allah ya lamunce mu ya bani ita ne li'ammatin nasu, ga tarsashin mutane wanda ba su da wata dangane ga manzon Allah. To ku duba ku ga yadda Shehu Tijjani yake girmama jinin manzon Allah. Kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu lokacin a Fas, in an zo an gaishe shi, irin sumbanta hannu da Laraba suke ga malamansu, baya yarda sharifi ya sumbanci hannunsa. In ma ya shammace shi ya sumbanci hannunsa, shi Shehu Tijjani ya kama hannun wannan sharifi, shi ma ya sumbata. Saboda haka zan taƙaita a nan saboda wannan nukuɗacce dama ban ji daɗin ta ba, cewa wai a aje ɗariƙa a yi kaza ko kuma shi'a haɗari ce. Babu haɗari a shi'a, wallahi babu. Duk abin da za a faɗa da ta kewaye-kewayen da za a jefa wa shi'a, sai da a ce suna zagin sahabbai, wanda kuma ba sa zagi. Me za ka zagi wanda bai ku zamani ma da shi? Me amfanin zagin su? In ya yi mummunan aiki yana ne yana girba abin da yi. In ya cuci manzo Allah yana ne ya zama tsinanne, ko sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Ba buƙatar shi a zauna suna ta tsine wanda dama Allah ya tsine musu in ya tsine musu. Saboda haka nake ga ya kamata na yi wannan, na sa shi a kafofin sadarwa saboda ku gani, kuma sauran 'yan uwa su fahimci yadda ɗariƙar Tijjaniya take. Babu ilaƙa tsakanin cewa dan za ka yi Tijjaniya sai ka bar shi'a, wannan ba gaskiya ba ne. Da fatan Allah zai sa mu gane gaskiya mu bi ta. Kuma ina fata wannan bayani ne ba zai zama ku ɗauke shi da fushi ba, ina so ku ɗauke shi cikin tunani, kuma ku je ku yi nazarin abubuwan da na faɗa, haka ne ko ba haka ba ne. Da wannan nake cewa اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تؤجل بها مطالبي وتسهل مآربي وتكشف لي بها عن عالم الملك والملكوت وتجري مرادي فيما يرضيك من القضاء وتريني بها ما أظهرته لعبادك أهل القلوب الطاهرات. يا الله يا سريع يا كاشف الضر، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
إلهي أزم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولو الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا آجلا قريبا كلمه البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد، اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركنا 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 الساعة الساعة الساعة، الأجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين. وصل اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.